Alhamdulillah, ka gama?
Na gama.
To masha Allah, ka sai sosai kuma cikin da yan dabarun ka dai da ka saba babba. Wato yanzu kaga zan fara magana ƙarfe 11:35. Saboda mu dinga takaitawa juna, ina ga zan yi minti 5 sai in baka minti 5 kai ma ka yi.
Ya yi kyau, na yi muwafaka, mu je.
A jawabanka da kai ya tabbata cewa abin da ka faɗa a da kuskure kai, domin ga shi abin da na faɗa ɗin shine ya tabbata da ka ce babu wanda mutumin na farko da ya fara cewa babu ijma'i, ka ce shine Muhammad Abdul Maqsud. Kuma yanzu ga shi an kawo maka, idan ka rushe ta Ibn Hazmin, ka rushe ta batun qadi da aka yi, amma ka kasa rusa ta San'ani da aka kawo, ka kasa rusa ta Abdullahi Dumaidi da aka kawo. Wanda ma kaɗai ya isa alhamdulillahi cewa kenan waccan maganar da kai kuskure kai. Idan har da gaske kake kana cewa batun waye baya kuskure, to kai ma ya kamata ka fito ka tuba ga Allah subhanahu wataala, ka gaya wa mutane cewa waccan maganar da kace Muhammad Abdul Maqsud shine ya fara yin ta, a'a ba shi ya fara yi ba, domin ga wasu da suka gabace shi. Wannan abu na farko kenan. Wannan mune maka godiya da wannan taraju'i, amma gaira al'alani da kai ga waccan magana taka ta farko da kai. Abu na biyu da nake so in magana akai, akwai wanda ka faɗa da dama a batun da kai na su wai dalilin da yasa ka kawo su abin nan su al-Imam Nawawi, su Baqillani, su kaza. A zance na gaba ɗaya ban kawo al-Baqillani a cikin jerin abin da kake nufi ba. Akwai dai guraren da shi ma na kawo shi, amma wannan ba wannan wajen ba ne ba. Wannan shi ma yana da kyau nan gaba sai ka tsaya ka saurara sosai domin ka ji abin da nake faɗa. Ka kawo magana Shehu Sami Taimiyya, wacce ita ma yana da kyau ka fahimce ta sosai. Amma kafin na je ta, da yake magana akan mazhabu ahlul hadis, shin dama Ahlus sunna kadai sun takaitu akan ahlul hadis? Ba Ahlus sunna a cikin malaman fiqh? Ba Ahlus sunna a cikin malaman tafsiri? Shin babu wannan a ciki? Ina so idan ka daka ba ma wasu akai, domin ko idan an ce mazhabu ahlul hadis, kaga wannan an faɗi mai wata fi'a ne. Idan aka samu wasu ahli sunna min al-fuqaha ko min al-mufassirin ko min al-usuliyin da suka saba da wancan, kaga akwai buƙatar su ma izina da wannan mai sabawar tasu. Shi yasa ba za a ce an yi ijma'i akan wannan matsala din ba. Shi yasa zaka ga inda ka bi abubuwan da na faɗa jiya da gaske da ka bi su, zaka ga maganganun da na kawo na malamai wasu suna rabawa. Misali yanzu na kawo magana ta al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, wacce ya yi ishara zuwa ga fahimta ta wasu daga cikin magabata, wacce ita ma kaga wajen karatunka sai ka ɗauko ta at-tamhid kawai, baka kawo tawa, baka kawo wacce take cikin al-istidhkar ba. Domin da ya zo sai ya ce zahaba ila hadha ta'ifatun min as-salaf as-salih wattaba'ahum bidhalika khalafun min al-fudala'i wal qura'i wal ulama'i min al-madinati wal iraq. Kaga wannan magabata ne na ƙwarai. Wannan magabatan na ƙwarai ba Ahlus sunna ba ne wasu ma, malam Baffa? Idan Ahlus sunna ne, ta ba za a izina da maganar su ba? Idan kuma su ba Ahlus sunnan ba ne, magabata na kwarin da aka ce suna da wannan ra'ayin, ya kamata ka fito ka gaya mana cewa waɗannan ba Ahlus sunna ba ne, su ma ƴan bid'a ne. Wani abu na biyu kenan a cikin zantuka na. Abu na uku, kai wata magana wacce yana da kyau ka ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zantukanka. Da aka kawo maka magana ta Ibn Hazmi, sai ka cewa ai shi ma yayi tanakudi a cikin zantukansa. Da ka tashi sai ka kawo ta magana wacce take magana ce wacce kwata-kwata bai kamata ka kata a nan ba, domin mutumin da izo yi magana, hatta a inda ka faɗa maganar da ka kawo tana shafi na 100 a juzi'i na 4, shafi na 129. Amma dan Allah, akwai littafin a gabanka?
Na shi Alfisal akwai shi a gabanka? Ina tambayar ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana da littafin a gabanka ne na Ibn Hazmi?
Malam, ka ci gaba da zancenka, muna cikin
Tambayar ka ne, akwai shi a gabanka? Ai akwai abin da nake so ka karanta mutane su ji.
Zan amsa, ka ci gaba da karatunka.
A'a, ai tambaya ne kawai, kana da shi? Idan kana da shi, idan ka zo sai in ce ka karanta mutane.
Yanzu ga ya mun inda kake son karanta kawai, ka ci gaba da zancenka, ba na so ka shigo da ni cikin zancenka, ci gaba.
Idan ka zo ka karanta shafi na 132, inda ya ce ittafaqatil umma kullaha ala wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bila khilafin min ahadin minhum. Ka karanta, ka ɗauko wani layi ɗaya ko sadara ko layi ɗaya bai kai ba ka karanta. Sannan ga inda a ƙasan maganar da kai, shafi biyu tsakani, mutum ya zo ya yi cikakken bayani kan mawqif ɗinsa dangane da al-khuruj ala al-hukam az-zalama, amma wai ka ce wa yayi tanakudi a littafi ɗaya a tsakanin shafi biyu kawai. Nan ka ɗauko wasu kalmomi ne guda biyu fa ka kafa hujja da su, can kuma gashi yayi aƙalla layi wajen 10 yana magana akan fahimtarsa dangane da wannan matsalar, amma aka ke cewa wai yayi tanakudi. To ta yaya za a ce an yi tanakudi? Ka ɗauko kalma ɗaya biyu ka kafa hujja, alhali ga dogon zancen da wanda yake nuna mawqif ɗinsa, wanda duk malamai babu wanda ya taɓa zuwa ya ce wai gashi wai mawqif ɗinsa wai tanakudi ne tsakanin wannan zantukan nasa.
Ina ga lokacin ya cika ko?
Abu na huɗu.
Lokacin yayi. Duba gani lokacin naka da ka riƙe.
Ok, haka ne.
Yayi ko?
Bismillah, to bismillah.
To masha Allah.
Sai ka bana amsa akai, ka karanto mana mu ji.
Karka da mu. A gaba mafi mahimmanci da Kabiru Bashir Abdulhamid yake maimaitawa shine cewa ba 'yan ikhwan ne suka fara ƙoƙarin rusa wannan ijma'i na ahlus sunna ba. Wato ba 'yan ikhwan ne suka fara sukan wannan ijma'i ko saba masa ba. A'a, abinda nake magana na yi bayani tun ɗazu, tun da na fara karatu na ɗauko wannan gabar saboda mahimmancinta, na ɗaga wa mutane na nuna musu cewa kana ƙoƙarin ka nuna wa jama'a cewa wai Muhammad Abdul Maqsud shi na nuna shi ya soki ijma'i. A'a, ba Muhammad Abdul Maqsud ba. Muhammad Abdul Maqsud da makamantansa 'yan ikhwan su ne suke tarkato ko dai maganar Asha'ira, Mu'tazila, Jahamiyya irin su Ibn Hazm da makamantansu, kamar yadda kai maka kawo, su tattara su ajiye wuri guda don waɗannan maganganu su zama dalili na wato rusa wannan ijma'i na ahlus sunna ko sukansa, sai dai a ce qaulul jumhur, dan ya zamana akwai damar wato za a iya aiki da ita wannan mazhaba ta ɗaukan makami da yaƙar shugaba in dai azzalimi ne. Su dai ba da ƙofa ne kawai, kada su domin aka ce ijma'i kaga an rufe, ba ƙofa, ba ƙofa ko kaɗan. To da haka abinda kawai suke so a amsa musu, a yadda cewa akwai ƙofa, wannan ƙaulul jumhur ne, amma akwai wani ƙaulin, akwai wata maganar. To da haka abinda na faɗa shine Muhammad Abdul Maqsud yana cikin masu bibiyar Mu'tazila ko Asha'ira ko abin nan Jahmiya, ya kawo maganganunsu a matsayin hujja na sukan ijma'in ahlus sunna. Kai ma abin da kai kenan, Kabiru Bashir, kai ma da ka zauna abin da ka fara yi kenan, baka je ko ina ba ka ce Ibnu Hazm. Kai ma abin da ka fara kawowa kenan. To da haka shine maganar da nake yi. Da haka dan an samu wani malami ahlus sunna ko an samu wani malami wato salafi min salaf daga cikin magabata ya saba wa wannan ijma'i na ahlus sunna, wannan ba zai zama shine magabaci na Muhammad Abdul Maqsud dan Ikhwan ba, saboda abin da yayi daban, abin da Muhammad Abdul Maqsud yayi daban. Abin da magabata suka yi ko abin da ya faru ga ɗaya wato ɗaiɗaikun magabata shine Za a iya samun wani daga cikinsu ya saba a aikace ko a magance, ya saba wannan ijma'i, ya faɗi wata magana kamar San'ani, wanda San'ani idan ana maganar ijma'in ahlus sunna, idan ana maganar ijma'in ahlus sunna bayan 1100 da wani abu, ina ba ta gabance ni, kaga ba magana ake yi ta wato magabata ba. Idan San'ani ahlus sunna ne, idan San'ani ahlus sunna ne kamar yadda na faɗa, to ahlus sunna za a ce maganar su za a nema mata wani uzuri, a nema musu wani hanzari, kuma a ɗauki abin da suka faɗa a matsayin kuskure. Babu salaf wanda ya kai sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Babu salaf wanda ya kai sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Amma menene aqidar ahlus sunna game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba suna kuskure. Ibnu Taymiyya ya ce ma'a annaha tajuzu alaihim adh-dhunubu fil jumla. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jumlace za su iya yin zunubi, za su iya saɓawa, za su iya yin kuskure. Walahum min al-fada'il was-sawabiq ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadaq. Da haka ana maganar menene ijma'in ahlus sunna, fita daga ahlus sunna da nemo asha'ira ko akhta'us salaf, akhta'u ba'd ahlus sunna wa i'tibariha qawlan muttaba'an, fa hadha min a'zami ad-dalal kama yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan bata ne gagarumi. Na'am.
Lokacin ka yayi. Lokacin ka yayi.
Lokaci na yayi jama'a?
Eh sosai.
Eh.
Ka kalla yanzu.
To ai ɗazu kuwa ina ganin an ƙara ba mintuna fa sosai.
Da minti 1 na tsaya, yanzu da minti 6.
To bismillah.
Yawwa. To zan
Da Allah Malam Kabiru Dan tsaya.
wani sauti. Zan sa wani sauti saboda kafa maka hujja da shi a cikin mintuna na.
To bismillah.
Ahlus sunna. Idan ka ce ijma'i baya nufin kuma wai ba wanda ya taɓa yin kuskure ya saba wannan ijma'i. Jama'a Allah ya sa kun fahimta. Allah ya sa kun fahimta. Ko waɗannan misalan guda biyu ina ganin sun ishe ka. Cewa ijma'in ahlus sunna annal a'mala min al-iman. Abu Hanifa da Hammad ibn Abi Sulaiman da ɗalibansu da mabiyansu Ahnaf kenan, sabawar da suka yi wa ahlus sunna akan idkhalil a'mali bi musamman iman bai lalata ijma'in ahlus sunna akan wannan ba. Haka nan babu sifat, ahlus sunna sun yi ijma'in tabbatar da sifofin Allah ba tare da tawili ba. Dan an samu maganar malami ɗaya ko biyu sun yi tawili, ko da ahlus sunna ne waɗannan malamai sun zo sun yi tawili cikin babu sifat, wannan bai rusa ijma'in ahlus sunna a wannan babu ba. Da haka idan Ibnu Hajar ya kawo maganar Ibnu Tin, cewa Ibnu Tin yana cewa in akwai damar a gusar da azzalumin shugaba to a ɗau makami a yaƙe shi, wannan bai rusa ijma'in ahlus sunna ba. Malam Aliyu, ka san wannan maganar ta kawai ya fara faɗin ta? Ka san wani malamin ikhwan da ake kira da suna Muhammad Abdul Maqsud dan Misra, a littafinsa mai suna Sauratul Khamis wa 20 min Yunayir Ru'yatu Shar'iyya, a shafi na 9 shi ya fara kawo wannan shubha cewa ai ba ma ijma'i akan cewa ba a yakar azzalumin shugaba, inji Muhammad Abdul Maqsud, shi ya fara faɗin wannan.
To alhamdulillah, yanzu zan da magana ta gashi da minti 48 yanzu. Ina ga duk wanda yake mai son adalci ya ji bai ka faɗa. Assalamu alaikum.
Muna jinka, ina jinka ne sosai.
Duk wani mai adalci ya ji mai ka faɗa cewa wanda i fara faɗan babu ijma'i Muhammad Abdul Maqsud ne. Da haka duk wayan da za ka yi ka kauce wannan matsalar, gashi abin da ka faɗa mutane sun ji kuma za su yi maka hukunci da kai. Maganar wayan da kai na cewa wai a'a ba haka kake nufi ba, wai a'a kana nufin dai 'yan ikhwan su ne suke tattaro maganganu Na can na su Ibn Hazmin, na su Baqillani, domin su nuna ba ijma'i ba. Wannan shi ma ba za ka kubuta ba Hotoro, saboda dalilai guda biyu yanzu da zan gaya maka. Na kafa hujja da littafi na Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Wahab ibn Suleiman At-Tamimi An-Najdi, wanda ya rasu 1244 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jawabu Ahli Sunna Annabawiyya fi naqdi kalam Shi'a wa Zaidiyya, a shafi na 70 zuwa 71. Duk wanda ya buɗe abin da yake cewa kad ikhtalafa ahli sunna wal jama'a fi hadhihi al mas'ala, da yake magana akan fito na fito da azzaluman shugabanni, yace fa za ba ta'ifatun min ahli sunna radiyallahu anhum min as-sahaba, sai kasu, sai ce wa dhahaba ta'ifatun ukhra. Kaga anan ya raba, ya ce wasu ahli sunna sun tafi kaza, wasu ahli sunna sun tafi kaza. Shi ma kenan me yana cewa batun a ce ijma'in nan babu shi. Ko shi ma wannan ɗan ikhwan ne da kake cewa ƴan ikhwan ne suke tattaro maganganu, shi wannan shi ma ɗan ikhwan ne, ɗan gidan Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma ɗan ikhwan ne. Banda shi, Sheikh Muqbil a cikin Maktal Sheikh Jamil Rahman Al-Afghani, ai jiya mun kama magana, ka kasa magana akai. Da ya zo kan wannan mas'ala sai yake cewa wa hiya mas'alatun ijtihadiyyatun, ay mas'alatul khuruj ala al-hakim al-muslim idha fasaka. Sai ce jumhur ahli sunna la yujizuna al-khuruj ala al-hakim al-muslim idha fasaka, wa minhum man yujizu wa yastadillu bi fi'l al-Husayn bin Ali. Kai kana so yin ikhwan ne, shi ma Sheikh Muqbil dan ikhwan ne? Ina so idan ka zo sai ka ba mu amsa akan ita wannan matsala din ita ma. Haka nan daga cikin malaman da suka yi magana a kai, na ka magana ta afuwan, daga cikin malaman da muka kafa hujja da su, ai akwai magana ta Ibn Yunus, akwai magana ta Ibn Yunus da aka yi magana a kai, shi ma ɗan ikhwan ne da yi magana a kai, wacce ya ce a cikin Aljami li Masail Mudawwana, shi ma ɗan ikhwan ne, domin ga maganar da yake faɗa, idan ka manta ko ka kana so ka yi mutane rufa rufa ba za a gani ba, sai a sake karantowa. Ya kawo magana wacce daga cikin maganganun da Imam Maliki yake cewa wa man qama min ghairi quraishin bil adl wal haqq yaɗu ila al adl fa hina idhin yajibu ala an-nas nusratuhu. Duk wanda ya fito zai tawaye, yace wajibi ne mutane su zo su taimake shi saboda a kauda shugaba wanda yake azzalimi. To ta ya za ka ta makalewa wai a'a wai kai yan ikhwan ne? Wannan kuskuren ka riga da kayi shi. Ai shi yasa ko a jiya maganar da muka yi cewa kuskure kayi, kai ma yanzu da kake tuhumar wani da girman kai cewa ya ƙi karɓar gyara, shin kai ma yanzu wannan rawanin ka ɗaura wa kanka cewa baka kuskure? A'a, na yi kuskure da na ce wane ne fara faɗa, ba shi ba ne fara faɗa, wane shi ma tabbas ya faɗa kuma ahli sunna ne. Kaga shikenan sai a wuce wajen. Amma kai ta dragin yanzu za mu yi ta tsayawa da kai a nan ne, domin so nake sai mun gama da wannan sannan mu shiga gaba ta biyu da ka faɗa. Ita ma in ka masa yadda na danna wannan kowa ya ji, ita ma a danna ka ka faɗa, sannan sai a gaya mutane. Da haka yanzu ka gaya mun, Sheikh Muqbil da yace mas'ala ce ijtihadiyya, jumhur ahlus sunna mafiya sun tafi akan kaza, wasu kuma suna da ra'ayi kaza. Abu Suleiman Dan gidan Muhammad Abdul Wahab da shi ma ya faɗi haka.
Kana ji? Kana ji?
Shin duka waɗannan su ma yan ikhwan ne?
Yace matsala ijtihadiyya, dan maimaita maganar Ibnu, maganar Muqbil, maimaita ta.
Ga abin da yace idan ma kana so yanzu in turo maka ka gani.
A karanta, karanta.
ka karanta da kanka. Ga abin da yace wa hiya mas'alatun ijtihadiyyatun, ay mas'alatul khuruj ala al-hakimi al-muslimi idha fasaka. Yace jumhur ahli sunnati la yujizuna al-khuruj ala al-hakim al-muslimi idha fasaka wa minhum man yujizu. Haka Sheikh Muqbil ya faɗa, shi ma ɗan ikhwan ne, Malam Baffa. Kai duka kawai maganganunka, shi yasa ai nace ayi adalci.
Yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kai ka ce Muhammad Abdul Maqsud ne, mu ko muna cewa da kai a'a, kafin shi akwai Ahlus sunna da suka faɗa. Yanzu maimakon ka karɓi kuskuren ka, kana ta jayayya, kana ta musu, kana ta ɓata lokaci ga wanda suke sauraro. Ga magana ka dai kowa mun danna sun ji me ka faɗa cewa kai shi ya fara cewa ba ijma'i ba.
Yawwa, lokacin ka yayi malam, lokacin yayi.
Bismillah, kai magana ka.
Yawwa. A wannan ƙadiyyar tasa ta ƙarshe da ita ya kamata in fara ba da amsa. Cewa idan ana zancen wani zai saɓa wa ijma'in Ahlus sunna, wannan saɓawa tasa ta zama shine dalilin da zai zama Ahlus sunna suna da magana biyu. A ce Ahlus sunna suna da magana biyu saboda wani ya saɓa, ba wanda zai kai sahabban manzon Allah ba, ma sai ka je wajen Muqbil ba. Kai ka san Muqbil ai bai kai sahabban manzon Allah a wajen mu ba, bai kai Abdullahi ibn Zubair ba, bai kai Al-Husain ibn Ali a wajen mu ba. Amma menene amsar da na gaya maka wacce malamai suka rubuta game da har abin da ya shafi sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, cikin karatuna na yau? Idan sahabbai sun yi fito na fito da azzaluman shugabanni, wannan bai rusa ijma'in Ahlus sunna ba, sai dai aka ce khalafu ko kuma wato ijtahadu fa akhta'u wa khalafu aslan min usuli ahli sunna wa khalafu al ahadith al mustafida, sun saba wa wato wani gungu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma sun saba wa ijma'in Ahlus sunna a matsayinsu na 'yan adam masu kuskure a aƙida ta Ahlus sunna, sai ake nema musu uzuri, ana musu addu'a, amma wannan kuskuren nasu ba zai zama hujja gare ka, Malam Bashir, Malam Kabiru Bashir, ko kuma ga malamanka 'yan ikhwan waɗanda suka zo daga baya. Kuskuren magabata baya zama hujja da dalili na rusa ijma'in Ahlus sunna ko madogara ga wanda zai zo daga baya. Sai ya ce to ai wane ma ai ya saba, ai wane ma ya saba wa hadisan manzon Allah, ai wane ma ya saba wa ijma'i, dan haka dole ne a sassauta matsalar nan ta zama ƙauli biyu ne. A'a, Malam Bashir, Malam Kabiru Bashir, menene dalilin da zai nuna haka? Ga maganar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin, bari karanta ma ita a gurguje saboda wannan gabar taka. Yace kazalika min al-usul allati yakhtalifu fiha Ahlus sunnah wa ahlul bid'ah. Ibn Usaymin, wannan magana tasa tana cikin Liqa'atul Babil Maftuh, tana cikin Liqa'atul Babil Maftuh, juz'i na 45, shafi na 19. Yace kadhalika min al-usul allati yakhtalifu fiha Ahlus sunnah wa ahlul bid'ah, sabanin tsakanin Ahlus sunna ne da yan bid'a. Yace al-khuruju alal a'imma, yi wa shugabanni tawaye tsakanin Ahlus sunna ne da yan bid'a. Fal haruriyya haula al khawarij kharaju ala imamil muslimina. Yace khawarijawa su ne suke fito na fito da shugaba musulmi, wa kafaruhu, su kafirta shi, wa qataluhu, su yaƙe shi, wastabahu dima almuslimina min ajli zalika. Sai ya ce wa amma Ahlus sunnati wal jama'a, amma kaga Ahlus sunna, fa yaquluna alaina an nasma'a wa nuti'a li waliyil amri fa'ala ma fa'ala min al kaba'ir wal fisq ma lam yasil ila haddil kufr al bawah. Yace matuƙar bai kai wato kafirci ƙarara ba, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa alla nunazi al-amra ahla wa alla tunazi'u al-amra ahla illa an taraw kufran bawahan. Illa wannan illa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da ijma'in Ahlus sunna ya faɗa kai, illa an taraw kufran bawahan, Sai idan an samu kafirci ƙarar. Ibn Usaymin ya ce fa hina idhin nuqatiluhu idza lam yatarattab ala qitalihi sharrun wa fitna, wato ba'da ma ra'ayna al-kufr al-bawah, bayan mun ga kafirci ƙarara. A cewa ‘yan ikhwan su ne mutane na farko da suka bi wannan hanyar ta tattaro maganganun ko dai ‘yan bida'a na mu'tazila da asha'ira ko kurakuran ahlus sunna don faɗa da wannan ijma'i ko wannan rukuni na aƙida ta ahlus sunna. Wannan maganar tana nan, Malam Kabiru Bashir, wannan maganar tana nan, ba inda za a yi ta tashi, tana nan. Saboda idan aka ce ijma'in ahlus sunna, ba a nufin afradu ahlus sunna ma'sumuna min mukhalafatil ijma'. Ba a nufin cewa ɗaiɗaiku cikin malaman ahlus sunna dukkansu za su zama ma'asumai, ba za su iya saɓa wa wannan ijma'i da ake magana ba. Ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Zai iya faruwa, gashi ya faru ga sahabbai. To da haka duk wanda zaka kawo, kowane ne cikin ahlus sunna, maganarsa ko aikinsa ba zai iya zama hujja ba bayan an riga an hakaito ijma'i wanda ba zai lasaftu ba cikin littattafai da maganganun magabata, kama yadda na jima ina karantawa a wurare daban-daban. Abu na ƙarshe da kake cewa wai maganar, ya haƙuri, abu na ƙarshe, maganar Ibn Hazm.
Ƙara min kenan ni.
A'a, maganar Ibn a guje, minti sakan ɗaya ko biyu. Maganar Ibn Hazm da kace wai na naƙalto tanaqudi, da Allah in ɗauko littafin in nuna maka. To menene ma huwa ta'il tahta zalik? Menene ma fa'idar da take ƙarƙashin wannan? In dai Ibn Hazm jahami ne, ka yadda, kama yadda ka faɗa, kace ma ka san maganar ma kafin ni in san maganar. To kaga shikenan, kaga magana ta tabbata cewa Ibn Hazm jahami ne, domin ka san ma cewa jahami din ne, ni ma kafin ma in sani ka riga ni sani cewa Ibn Hazm jahami ne. To na yadda. To kaga kenan Ibn Hazm laysa min ahli sunna hatta yu'tabar qawlu. Ibn Hazm ba ma ahli sunna ba ne bare a ɗauko maganarsa a karata da ijma'in ahli sunna, kamar yadda ka yadda da wannan gaba.
Lokacin ka yayi.
To bismillah.
To alhamdulillah. Duk da abin da nake ta gudu shine kake yi na rashin karɓar gyara da rashin karɓar kuskuren da kai, kuma dukkanin mai hankali ina ga ya san me ka faɗa kuma bai manta ba, kuma an nuna maka yanzu ka doge ka kasa karɓar kuskurenka. Muna neman Allah ya cire maka wannan ɗabi'a da wannan hali da ka tsinci kanka a cikinsa. Abu na biyu, wannan jawaban da kai duka ba su da alaƙa da zance na. Ni maganar da na kawo maka, ban kawo maka a matsayin cewa kuskuren wani yana iya zamtowa hujja ba ne ba. A'a, na kawo maka shi a matsayin dalili na cewa batun da kace babu wanda ya saɓa, babu wanda yi hikaya na cewa wannan ijma'in babu shi sai su wane. Ni akan haka na kawo maka wannan zancen. So da haka magana ka karanto min maganar mai Usaimin ya ce, mai Sheikhul Islam Taimiyya ya ce, mai wane ya ce, duka wannan ka ci lokacinka ne ba tare da wata fa'ida da ka ambata ba. So da ba don wani nan ban yi wannan maganar na cewa kuskuren mutum yakan iya zamantowa hujja ba. Ina magana ne dai akan gaba ta farko da kai magana kan cewa babu wanda ya fara faɗo wannan magana sai Muhammad Abdul Maqsud, kuma muka yi maka gyara, kuma duniya ta ji gyaran, kuma ka kasa karɓar kuskuren ka, kuma ka kasa ba da amsa a kai. So da haka wannan ya rage ina ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka hisabi akan abin da kai. Idan na gayya ne to shi ke ne maka hisabi, in kuma wani kuskure ne ya fi maka. Haka nan maganar da kake na Ibn Hazmin ta ƙarshe da kai, Ita ma magana ce kawai zance kake yi, domin ai nema kake ka ce to ya ma yi tufka da warwara a cikin zancensa. Sai muka ce da kai babu tufka da warwara a cikin zancensa, domin idan ka tafi shafi 2 daga baya zaka ga abin da ya ambata. Mu tafi zuwa ga gaba ta gaba. Da kake cewa saɓawan mutum ɗaya ba shi da tasiri, shine gaba ta biyu da zan shiga, wadda kuma shine gaba ta biyu a cikin zancen da ne. Shin saɓawan mutum ɗaya ko mutum biyu tana hana a ce an yi ijma'i akan matsala ko ba ta hanawa? Ina so kai idan ka tashi ba da ka za ka yi mun magana ba, ka buɗe littattafai na malaman da suka yi magana akan ijma'i, menene ijma'in, ta yaya ake yin ijma'in, ta yaya ake hakaito ijma'in, meye lafuzan ijma'i, ka kawo min wanda yake da ra'ayi na saɓanin jumhur. Abin da na faɗa jiya shine jumhur sun tafi akan cewa saɓanin mutum ɗaya ko mutum biyu yana da tasiri wajen ba za a ce an yi ijma'i ba. To ina so kai yanzu idan an zo kanka sai ka saɓa, ka gaya mana cewa wannan ƙa'ida ɗin ita kuma ba haka take ba. Gashi na zan karanto abubuwa daga cikin maganganun malamai. A misali, na ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi, akwai maganar da, afwan, akwai maganar da ina son ɗauko ta wannan ne. Akwai maganar da al'imamu, ok, gashi nan insha Allah. Sorry, ku yi mun afuwa, wai yana duba maganganun ne.
Lokacin yayi malam, haka ne?
A da ɗan sauran mana, sauran lokaci mana, ka ce lokaci kai ma ƙara maka muka yi ba?
A duba to, duba ni nawa ka ƙara mun.
Ai ƙara maka muka yi. Ai ƙara maka muka yi.
Me ka ƙara mun to? Duba ga abin da ka ƙara mun ɗin.
Na ƙara maka ai da ka zo kana magana.
Shi ne na ce duba abin da ka ƙara mun ɗin nawa ne?
Minti 2 ka ƙara, ni ma bari in ci minti 2.
To bismillah.
Idan ka kawo magana da Muhammad bin Muflih ibn Muhammad yayi, As-Salihi Al-Hanbali, wanda ya rasu 763, yayi magana cewa la ijma'a ma mukhalifin wahidin aw ithnain inda Ahmad wa ashabihi wal jumhur. كالثلاثة إيش جزم به في التمهيد وغيره وغيرهم من الشافعية وغيرهم. Wannan magana tawa ta As-Salihi Al-Hanbali Muhammad bin Muflih shine ikawo ta cewa zance mafi inganci na daga cikin ruwayoyi na Imam Ahmad cewa la yanaqidul ijma'u bi mukhalifin wahidin. Idan an samu mutum ɗaya da ya saba ba za a ce an yi ijma'i ba. To yanzu malaman da aka kawo wanda kai da ma'alu sunnan ne, wanda gashi sun faɗi fatawa ko sun ba a aikace tun daga kan sahabbai har zuwa kan tabi'ai da suka saba kan wannan matsala ɗin, to ta yaya za a zo a ce an yi ijma'i? Wanda maganar da malaman usul suke faɗa kenan, wannan ka'ida ce da malaman usul suke magana a cikin littattafansu a babi na ijma'i. To kai da yanzu za ka zo ka gaya wa mutane ka saba da ra'ayin malamai mafi yawa, wani ya kira ka saboda kai masa wayo, wai ka ce ai mutum ɗaya ko mutum biyu idan sun saba ba za a ce ba ijma'i ba, kana ma jahiltar da shi, kana cewa bai ma san me ijma'i ba. Alhali abin da yake cikin littattafai na ra'ayin mafi yawan malamai cewa idan mutum ɗaya ko mutum biyu suka saba ba za a ce an yi ijma'i ba. Wataƙila ka zamto baka da wannan littafin, amma na san ba za ka rasa muzakkira ta al-Imam Ash-Shankiti ba. Shi ma gashi abin da ya ce a shafi na 182, ya ce wala yanaqidul ijma'u bi qawli al-aktharina, wala yanaqidul ijma'u bi qawli al-aktharina min بقول الأكثرين من أهل العصر في قول الجمهور، ولا ينعقد الإجماع بقول الأكثرين من أهل العصر في قول الجمهور.
Malam Kabiru, ina ga lokaci yayi ko?
Bismillah.
Yawwa. To
Sai ka kawo mustarin naka.
Yawwa, godiya nake. A wannan ƙadiyya gara da Allah ta'ala ya ƙaddara ka ambace ta yanzu saboda mahimmancinta, ko da ba mu samu zama a kanta ba na musamman, cewa idan aka nakalto ijma'i sai aka samu mutum ɗaya ko biyu suka saba, to wannan ijma'i la yan'aqidu, wannan ijma'i bai kullu ba. Eh, haka ne wannan, in dai ƙadiyar ana maganar iyakacin ijma'i shine abin da ƙadiyar ta dogara da shi. Amma lokacin da muke magana kan ƙadiyar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa tawataratil ahadisu ko al ahadisul mustafida, Imam Nawawi yake cewa wa bidhalika tawataratil ahadisu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke maganar da take da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma nassin ya kai a wajen wasu malamai ma ya kai wato matsayin tawaturi ma, nassin ma mutawatiri ne. To menene maganar ijma'i anan har a kawo zancen wai khalafal ijma'a wahidun aw isnain, bayan asalin ƙadiyar ta ginu ta dogara da nassi ne, nassin kuma da ya ma kai wata daraja da malamai suke kiranta tawatur. Kaga ba wannan ba ita ce ƙadiyar da kake karantawa ba. Ƙadiyar da kake karantawa shine ƙadiyar da zai zama maganar ijma'in kaɗai ake yi, ijma'in kawai shine abun dogaro. Wasu sun ce an yi ijma'i an samu saɓanin mutum ɗaya ko biyu, amma ƙadiyar da nassi ya zo cikinta ita ce kuma za a dubi wani ya ce a ce wai akwai ƙaulin wahidin au isnaini, mutum ɗaya ko biyu sun saba wa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko hadisai suka yi tawaturi da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya zama hujja. Ina ba ta fahimce ni. To kaga wannan shine asalin wato tasawuri da kai wa qadiyar khati, tasawuri da kai wa qadiyar na kuskure kana.